Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 17. Mama ce ta ce wa Yusra ta zo ta kai wa Kamal abincinsa, don ko breakfast bai yi ba, ga na ranar shi ko taɓawa bai yi ba. Ki rarrashe shi kin ji? To, ta ce za ta fita mama ta kuma kiranta, ki tabbatar ya ci fa. To, ta ce cike da kunya don mom tana ɗakin mama. Ajiye abincin ta yi kan stool, ganin hankalinsa baya kansa, ya shiga duniyar tunani yana zaune a bakin gadonsa. Ita ma zama ta yi kusa da shi, jikinsu na gugar juna. Sai lokacin ya dawo cikin hankalinsa, idonsa cikin nata, hannunsa ta kama kamar mai jira, ya kuwa matse hannun nata. Kina gani za su raba ni da ke, don Allah ki ce za ki bi ni, idonsa ya yi ja, ƙwalla ya taru. Ina ganin kwanana ne ya kusa ƙarewa, don rashin ganinki barazana ne ga rayuwata, ba zan jure dakon son ki ba tare da ke ɗin kina gurina ba. Wani irin tausayinsa ne yake kai mata cafka a duk jikinta. Bata san lokacin da ta rungumo shi ba sai da ta rungume san ta kula. Shafa masa baya take cikin tausayi, sai ajiyar zuciya yake akai-akai. Wani irin tausayin zuciyarsa ce ta kama sa, yadda za ta rayu ba tare da farin cikinta ba. Kuma riƙo ta yayi sosai, bakinsa ya ɗaura a kan wuyanta. Tashi ka ci abinci ka ji? Kai ya girgiza, bata kula sa ba ta janyo stool ɗin har gabansa, yana ta binta da idonsa. Zama ta yi inda ta tashi, abincin ta ɗebo a cokali ta ci. Kai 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 daɗi, kai ma ci ka ji. Bakinsa ya buɗe ta sa masa, yana ci yana kallon lips ɗin nan nata, ji yake dama da su ake haɗa masa abincin ya taune su ya haɗiye ko ya huta. Hannunsa ta kama, zobuna biyu ne a yatsunsa, dariya ta yi sannan ta ce, cikin zobunan nan wanne ne budurwarka ta baka? Shi ma dariya ya yi. Ai wallahi ka ɗau hakina, don na tsorata lokacin da ka ce diamond ya ɓata, ina zan samu? Tare suka sake yin dariya. Hira take ta jansa da shi har ya cinye abincin, sannan ya fara neman yi mata rigimarsa. Kai wai baka gajiya ne? Kuma riƙo ta yi, so nake na tabbatar kin warke, inda saura kin ga sai na ci gaba da ɗaura ki kan magunguna. Sosai Kamal yau ya tsiri kwanciya a jikin Yusra don ta mayar mai da martani ba tare da ta shirya yin hakan ba. Abin da ya yi sanadiyyar birkicewar Kamal. Cikin birkicewar da muryar da bata fita sosai ba ya ce, ki yi wa Allah yau dai ki bar ni na fita daga ɗalibinki, ki ‘yanta ni nima na zama miji gare ki, in nuna miki ke ɗin abar son kowa, abar so ne gare ni, please. Cikin tsoro Yusra ta ɗago kai tana kallonsa, shi ma ita yake kallo. Idanunsa sun yi ja ainun, ga fuskarsa duk wani bula ya sake maraicewa. Numfashinsa mai ɗumi, gashi yadda yake fita kamar ba daga jikin shi ba. Cikin tsoro ta ce, Kamal, wallahi ban shirya ba, ni na shirya. Ƙoƙarin raba ta da duk kayan jikinta yake, kuka ta sa masa. Jin kukanta ya sa shi saurin sakinta ya yi baya yana nishi damƙe ciki, yana nishi ya damƙe cikinsa. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Bana son abin da kake yi. Cikin muryar wahala yake bata haƙuri, kukanta take, ita yanzu kanta tana tausayin Kamal ne, da za ta iya babu abin da zai sa ta hana sa. Kusa da shi za ta je yayi saurin tsayar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, don Allah ki fita. Har yanzu tana tsaye. Ki fita na ce, ya sake faɗa da ragowar ƙarfinsa. Jikinta duk ya mutu amma hakan ta fita. Washe gari da ɗan fushi kaɗan Kamal ya tashi ya wuce su a kicin, ita da mom suna haɗa breakfast. Mom kawai ya gaisar ya yi gaba, da kallo Yusra ta bi shi, ta ji ta damu da rashin walwalarsa. Wasa-wasa suka yini cur bata sake ganinsa ba. Shi ko yana can sai bawa kansa wahala yake. Sosai idanunsa suke damunsa don ganinta, shi kanshi yana buƙatar ta. Ya kwanta ya ƙudundune don ya yi bacci, amma ina, bacci ya ƙi zuwa. Tashi ya yi zaune yana karanta Alƙur'ani mai girma. Gaskiya tana son sanin halin da Kamal yake ciki. Turo ƙofar ta yi, har yanzu yana karatun Alƙur'ani.
Cikin muryarsa mai daɗi da mamaki ne ya kama Yusra, yaushe Kamal ya iya? Ɗago idonsa ya yi, ya salam, ya ji daɗin wannan ganin nata. Mazgewa ya yi kamar bai ganta ba, ya ci gaba da karatunsa cikin nutsuwa. Baki ta wangale, kusa da shi ta matsa ta zauna kusa da shi. Ya tsaya daidai aya Alƙur'anin wajen sa, ya ɗaga kai ya kalle ta, ya kau da kai. Shi a dole fushi yake yi. "Ɗalibina," ta ce cikin son tsokana. Banza ya yi mata, amma cikin zuciyarsa ji yake kamar ya rungumo ta ta bayansa. Haka ta zo ta bayansa ta rungume sa ta yi tsam, leɓensa ya cije ya ce, "Hmm." Shiru ya sake yi mata, amma shi ya san me yake ji. Gani ta yi da gaske yake ba zai kula ta ba. Cika shi ta yi bakin gadon, ta dawo kusa da shi ta zauna. "Dama ka iya karatun Kur'ani haka?" Shiru ya sake yi mata, murmushi ta yi ganin da gaske yake fushi. Hannunsa ta kama, iyakacin dauriya yau Kamal ya yi kam. Ita kuma so take ta ƙure iya jarumtar tashi, sai dai a ɗan tsorace take. Kiss ta kai wa goshinsa, da ƙyar ya samo numfashinsa don gaskiya kiss ɗin ya shige sa. Rungumosa ta yi, wannan ƙamshin nata ya kuma jefa shi cikin ruɗani. Fuskarsu ta haɗe, bakinsu ta kama, cike da tsoro take ɗan tsotson bakin nasa. Amma ya ga ba zai iya jurewa ba, ƙara rungumo ta yayi, shi ma tuni ya manta da yanayin wani fushi. Bakinsa ya cire cikin nata, kissing nata yake ko ta ina, zaman ne ya gagare su, suka zube kan gado. Sake haukace mata yayi, jikinsa sai rawa yake, tun daga ƙafa yake yi mata wasu miyagun kiss har kan leɓenta. Nishi kawai suke. Kansa ya tura cikin gashinta yana zuba mata wasu shirmen zantuka. Ganin zai sake susuta ta, da sauri ta tsaida shi. Yau ma da ƙyar ta ceci kanta. Haushinsa ya huce kan filo, wani wawan naushi ya bawa filo ɗin, sannan ya riƙe da haƙoransa ya ciza da ƙarfinsa, ya kuma cusa kansa a ƙarƙashin filon. Tana gefe kwance, wani irin shauƙi take jin ta a ciki. Wayar Kamal ce duk ta katse su da tunane-tunanensu. Dad ya gani, jiki babu kuzari ya ɗau wayar. "Kamal, ku zo, muna son ganin ku a babban falo." "To," Kamal ya iya cewa. "Su Dad suna neman mu." "To mu je." Miƙewa suka yi, tana gaba yana biye da ita a baya. Bayan nata yake kallo. Ƙofar da za ta buɗe ta ji ya haɗe ta da ƙofa bayan ta ya ƙofa za ta buɗe ta ji ya haɗe ta da ƙofa. Ya haɗa su, hips ɗinta yake shafawa, wani irin numfashi yake fitarwa. "Kamal, su Dad fa suna jiran mu." Ta ɗan tura sa da bayanta don har yanzu bata juyo ba. Ƙofar ta yi saurin buɗewa, ganin bai da niyyar bari, da sauri ta yi gaba. Duk iyayen suna kan kujera, Kamal da Yusra suna zaune a ƙasa, idanunsu na kanta. Idanunsu na kanta. Alama ta masa na kallon ya isa haka, shi ma kafaɗa ya ɗaga har da shagwaɓa, dariya ya bata, ta yi murmushi kawai. "Kamal," Dad ya faɗa, sai da gabansa ya tsinke ya ɗago ido yana kallon Dad ɗin. "Insha Allah jibi za ka tafi, karatun da na gama yi maka duk wani abu da ya kama sauran naka shirin." Duk da ya san maganar tafiyan, sai da gabansa ya yi azababben faɗuwa. Kallonsa ya kai kan Yusra da ba za ka tantance wane hali take ba. Sannan ya kalli Mom, ita ma idonta a kan shi, haƙuri take ba shi da ido alamar kar ya yi magana. Zuciyarsa ta fara yi masa zafi, ji yake kamar da numfashinsa za a raba ta. "To Dad, Allah ya saka da alkhairi." Kana jin maganar ka san iya leɓe take, babu wanda bai yi mamakin Kamal ba, dan sun yi tunanin zai yi daro. Sannan ya ƙara da cewa, "Ni ma Dad ina neman alfarma." Sai yanzu Baba ya yi magana. "Muna ji." "Ba komai ba ne, dama so nake Yaya Yusra ta bar aiki." Baba ya ce, "Ai babu komai, kana da ikon hana ta ɗin tunda kai mijinta ne." "To na gode Baba, za ku iya tafiya," Dad ya ce. Ita da shi suka fice, dama Iya da Samira ban da su. "Yauwa Asira, yanzun nan na gama cigiyar Kamalu, na ce kwana biyu bana ganinsa." Sai da ta zauna tukun ta ce, "Iya, ki ta ɓata wa mutane suna, ni yanzu nawa baya ban haushi akan na Kamal, ki ta ɓata masa suna, haba Iya. Ku ji 'yar daɗi miji, wato ke mai miji ko?" Iya ta faɗa har da tafa hannu. Yusra tana dariya, Iya ta wuce ɗakin. Tana kwance tana tunani, duk wani abu da ya shiga tsakaninta da Kamal take Tunani abin da ya fi bata mamaki irin yadda ta yi masa ɗazu, ko dai ta fara son abin ne. Wata zuciyar ta ce, kawai dai ba kya son ku rabu yana fushi da ke, ko kuma babu komai, ko babu komai ai mijinki ne, duk da kina kallon sa yaro. Kwanan nan saboda jimamin rabuwa da shi ko baccin kirki ba ta yi. Wannan shaƙuwa ce, ta faɗa cikin gaskata kanta. Iya tashin hankali Kamal ya shiga. Shi yana ganin ba zai iya rayuwa babu ita kusa da shi ba, kuma su Dad sun ƙi fahimtarsa, babu mai tausayinsa ko ita da yake domin ta ba ta gani. Shi ya zai yi, ya san mutuwa zai yi, rayuwa babu ita tamkar raba gangan jiki da numfashi ne. Ranar bai ga bacci ba, haka yayi nafilfili yana roƙon Ubangiji ya rangwanta mai. Washe gari ɗakin Mom ya shiga, bayan sun gaisa yayi shiru, da tausayi ta kalle sa sannan ta ce, "Ka yi shiru." Matsawa yayi kusa da ita cikin wasa ya ce, "Baby mom ɗita." Tare suka yi dariya ita da shi. "Ka ci gidanku, ni ce yau kuma baby." "Eh mom, ba kya tsufa ai." Yana ta yi shi yasa ka fi tantance ba kya tsufa ai. Yauwa an taɓo masa inda yake mai ƙaiƙayi. Mom, daman kuwa zuwa na yi ki sa baki, ni dai gaskiya a bani matata mu tafi tare. Bana jin zan iya taɓuka komai in dai ba tana kusa da ni ba. Mom, kin fi kowa sanin halin da nake shiga in dai ba ta tare da ni. Mom, ki tausaya wa halin da zan shiga. Kuma ni matata tun da ya fara bani matata tun da ya fara magana take kallon sa, dan iya gaskiyarsa yake faɗa mata. Kamal, ka yi haƙuri, kwana nawa ne ka gama ka dawo, kamar yau ne fa, ka jure, kuma a rayuwa ba kowane abu ne kake samu ta daɗi ba. Haka ta yi ta tausarsa, shi dai jinta yake, ya san ba za su taɓa gane yadda yake jin raɗaɗin wannan lamarin ba. Ita ma Yusra yau haka ta tashi jiki babu laka. Sam ta ƙi walwala, don ko breakfast ba ta yi ba, wani irin ɗaci take ji a cikin zuciyarta. Kewar Kamal ne ke damunta, ba ta son ya yi mata nisa. Mama ce ta turo ƙofar ɗakin. Bakin gado ta zauna, har wannan lokacin Yusra bata san ta shigo ba. Sai da ta ɗan taɓa ta zumbur ta miƙe sannan ta gaishe ta. "Kin yi breakfast kuwa?" "A'a, yanzu dai nake son yi." "To ‘yar albarka, maza ki je ki tayi dan na shirya kayan, sai ki taya shi shirya kayansa kin ji? Kuma har kullum ita mace ita take ƙara wa mijinta ƙarfin gwiwa. Ki nusar da shi gaba, ranshi ba zai ɓaci ba in dai har kika kwantar mai da hankali." Daga nan ta ce, "To mama." Ko abinci bata saurara ba ta wuce ɗakin Kamal. A tsaye ta same sa ya haɗa kai da bango. Hannunsa ya dunƙule sama ya aza su bisa bangon. Tausayinsa ne ya kama ta, ko babu komai duk dan ita ya shiga wannan halin. Hawayen idonta ta goge, juyo da shi ta yi a hankali, ya buɗe idonsa da suka rine zuwa kalan tashin hankali. Yana ganin ita ce ya rungumo ta. Bayansa ta ɗan bubbuga sannan ta jaye shi daga jikinta, fuskar ta ya kama yana neman haɗe musu baki. Ta ce masa, "Magana za mu yi." "To," ya ce, amma bai fasa abin da yake son yi ba. Sai da ya tabbatar da kansa natsuwa kaɗan tukun ya sake ta ba don ya so ba. Sannan mutsu-mutsun da take ne ta ƙi ba shi haɗin kai. Har bakin gado ya jawo ta, sai da ta zauna tukun shi ma wai zai zauna cinyarta. Matsawa ta yi tana hararsa, shi ma murmushi yake ya zauna gefenta. Ina da nauyi ne oho, ta ce. Ya sake cewa, "Kin yarda za ki bi ni? Don Allah mu tafi tare kin ji? Ba zan iya jure ma rashin ki ba." Duk ya dawo kalar tausayi kamar ya fashe da kuka. Idanunsa ta ƙwalla, ta fara magana cikin sanyinta, "Kamar yadda na baka shawara wancan lokacin, yanzu ma zan sake baka. Yau ni malamar ka ce, kai ma ka zo min a matsayin ɗalibi na. Karatu shine gatanka. Gaskiya ina da burin ka yi karatun saboda ni da kuma yaranmu da kai ne gatanmu. Ta ya za ka kula da mu da kake cewa ba za ka iya ba? Za ka iya, kamar yadda ka rabu da wancan halin, wannan ma in dai kana son zama da ni dole ka koyi ƙoƙari da jarumta. Na roƙe ka ka mayar da hankali ka yi abin da za mu yi alfahari da kai." Magana take gaya masa wanda suka sa ya ji ƙwarin gwiwa, sai dai da kamar wuya ya jure.
Kansa ya ɗaura a kan cinyarta, hannunta ta ɗaura a kan nasa tana shafawa, hakan ya sa masa nutsuwa. Na gode, zan gwada kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Kin yarda za ki zama uwar ‘ya'yana? Ya ɗago yana kallon ta, kai ta ɗaga masa, idonsa ya lumshe, a fili ya ce, wa ya ga biri ya hau bishiyar ayaba ya yi ƙwafa? Bata gane me yake nufi ba ta ce, tashi mu fara shirya maka kaya. Tana shirya kayan, shi kuma sai faman ɓarna yake yi mata a ciki. Banza ta yi masa ta ci gaba da gyara kayan tana shiryawa cikin jakarta. Yana rungume da ita ta baya, ita kuma tana aikinta. Yau dai tare za mu kwana ko? Shiru ta yi masa, hannu ya kai cikin rigarta ya shiga wasa da ƙirjinta. Yana neman zuge zip ta juyo, haba don Allah ka bari mana, baka ga aiki nake yi ba. Kallon da ya bi bakinta da shi ne ya sa ta saurin juyawa. Cikin zaƙuwa da ya sake juyowa da ita, kafin ta yi magana ya riga ta wajen haɗa bakinsu. Da ƙyar ya bari ta ƙarasa gyara kayan. Yinin ranar bai bar ta ta huta ba, ko sallah jam'i suka yi, abinci ma tare suka ci. Wanka fa zan je na yi. To ki yi mana a nan, sai na je ɗakin ki in ɗauko miki kaya, ba na son ki yi nisa da ni yau, kin ga gobe ba na nan. Ya tafi ƙwalla yana faɗa, ƙwalla tab idonsa, tausayinsa take ji, sai dai ya cika rigima in ta biye masa ɗas. Ba ni minti 5 zan dawo. Kai ya ɗaga mata alamar to. Sauri take ta sa kayanta don yanzu zai iya shigowa. Tana ƙoƙarin zuge zip ya turo ƙofa, da sauri ta zuge. Kallonta yake cike da so don ta yi kyau, atamfa ce riga da zani, shekarunta ya sake ɓuya. Kin yi kyau haka. Ya tusa ta a gaba suka koma ɗakinsa. Da daddare ma hana ta tafiya yayi, har ta yi fushi, yadda ya damu ne ya sa ta saukowa, ga wani irin tausayi yake bata. Ba su yi baccin kirki ba, Kamal ne ya birkice mata sosai, da ya ga tana neman yi masa kuka ya haƙura. Bawan Allah, sai da safe ta shafa jikinsa tukunna ta miƙe. To, nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Sai in Allah ya haɗa mu a gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing da like.